Kiristoci za su fara aikin Hisba a Kaduna. An tona asirin masu neman maza a gidan yarin Kano. Wani babban al'amari mai tsoratarwa da firgitarwa ya faru a gidan yarin Goron Dutse da ke jihar Kano, yayin da wata magana ta fita kan cewa neman maza wato luwaɗi ya zama ruwan dare a gidan yarin. Wannan babbar magana kuma bata fito daga bakin wani gama garin mutum ba, wato bata fito daga bakin wani mutum wanda idan an ji za a ce shiririta ce ko kuma ƙarya ce ba. Magana ce wadda ta fito daga bakin na'ibin limamin masallaci a kurkukun, wato wanda shi ne yake limanci yake jan mutane sallah idan liman baya nan. Na'ibin limamin kurkukun wato Shehu Adamu shi ne da bakinsa ya fitar da wannan babban sirri akan kurkukun, inda ya ce harkar luwaɗi wato neman maza ta zama gama gari, ta zama ruwan dare a kurkukun. Abin da akwai tsoratarwa da kuma ban mamaki. Bari dai ku ji wannan magana kai tsaye daga bakinsa.
Abin da yake tafe da ni shine korafi da nake da shi wanda wasu na hali da 'yan uwana suke ciki a gidan yari na Goron Dutse. Na farko dai ni sunana Shehu Adamu, kuma ni ne na'ibin liman na wannan gida. To a halin da ake ciki wani abu ne yake faruwa wanda ya zama tamkar annoba a wannan gida. Dama dai neman maza a kurkuku mun san tsohon laifi ne, to amma yanzu wanda yake faruwa din ya zama kamar a kira shi da fyaɗe, tunda ana amfani da kamar raunin ɗan adam ta hanyar a bashi magi, dunkule garin kwaki a hannu da sauran abubuwan buƙata wanda yake yana wa mutum wahala a wannan gida, musamman idan iyayensa ba masu ƙarfi ba ne, ba sa kai masa agaji. To ana amfani da wannan abubuwan wanda ana lalata yara, yara musamman waɗanda suke 'yan shekara 19, 18, 20, wanda ba masu shekaru da yawa ba. Ana lalata da su ta hanyar neman su da ake yi ta baya, wanda ta kai a yanzu akwai sama da mutum 200 waɗanda ba sa iya zama da bayansu. Wasu ma in suka zauna ko in aka zo musu treatment za ga yaro tsutsa ce take fita ta bayansa saboda masifan neman sa da ake yi. To ya ilahi alami na wannan masifa kuma menene ya jawo ta? Yunwa ce. Yunwan nan dai mun san abubuwa ana kawo abinci gidan kurkuku, to amma majority mun sani cewa kwashewa ake ana fita da shi. Kuma wannan masifar ba wai iya fursuna ne suke ba, mafi yawa fursunoni ne waɗanda suke an yanke musu hukuncin kisa ko laifa, suna da hanyoyinsu na samun kuɗi kamar sai da abincin su, tunda abincin su ya bambanta da sauran fursuna. Amma wasu daga cikin ma'aikata su ma wannan abin ɗabi'a su ce, shi yasa abin mu ya ƙi hannuwa. To na zo wannan guri ne domin in kawo ƙorafi ga mutane wanda suke musulmai, malamai da kowa, 'yan jarida da sauransu, wanda ni roƙona shine a taimaka a je a shiga gidan kurkuku na Goron Dutse a bincika menene yake faruwa, wace irin rayuwa ce ake kama daga ma'aikatan gida da kuma wanda suke inmate ne. Na tabbatar za a ga abubuwan da ni ban ma faɗe su a yanzu ba, tunda al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai idan har za mu ga barna mu ce mun batta ba za mu gyara ta ba, to su 'yan kurkukun nan dai wasu su ba da wama suke fitowa suke abin da suka koyo a san shi za su zo su gina shi a waje. Idan ma yaro ya je can yara yake nan bai mutu ba, tunda waɗanda suke mutuwa akan wannan abubuwan Allah ne kaɗai ya san adadin su. Amma su iyaye akan ce musu cewa yaro ciwon ciki ne kashe shi dare ɗaya. Ciwon ciki wani iri? Mun san dai wannan abin dai shine, tunda gaskiya fyaɗe za mu kira shi, tunda ana amfani da raunin ɗan adam, sannan kuma ana amfani da shugabannin ɗakuna wanda wasu su ɗabi'a su ce, wasu kuma abin da wanda yake yin harkar zai ba su shine yake jan hankalin su ba shi yaro ya je abin da duk yake so da shi. To wannan a taƙaice shine roƙona da kuma kirana. Duk da dai wannan a kaso 100 abubuwan da suke faruwa bai fi kaso 1 ne wanda na faɗa ba gaskiya. Kamar yadda na faɗa, sunana Shehu Ado, ba ɓoye ba ne ni a gidan nan, ko yau aka kai mutum ya kwana ɗaya biyu ya riga ya san ni. Gaskiya na jima a gidan nan, duk da dai akwai wanda sun fi mu daɗewa, tunda ka gani shekara 9 da wata 4 tun 15 nake. Kuma abin da ya kai ni shine siyan waya da na yi, wanda yake yayana yana da ɗan tebur da yake sai da waya a nan kasuwar garinmu Bulaburin Yobe kenan Guru. To nakan ɗan zauna, to na sai wata waya 2700, to ashe waya ce wadda aka yi fashi, kuma wanda aka ƙwace wa wayar an masa rauni ma wanda ya sanadiyar mutuwarsa. Wannan na siya, 'yan sanda suka bibiya dai har aka zo aka tafi da ni zuwa nan Kano daga Bamfai, aka kai mu kotun Noman Land, daga nan dai har caji ya fito zuwa babbar kotu. Ƙarshe dai jiya dai Ubangiji ya kawo ƙarshen zaman, kotu ta yanke hukunci na ƙarshe, wanda bisa raɗin kansu su suka furta cewa gaskiya ba su sanni ba, ba su taɓa gani na ba. Wanda kuma ya sai da wayar da hannunsa Kamal ya ce shi a Kano ya sai da waya, ni kuma a garinmu na sai waya. To wannan shine sa kotu ta cire ni daga wannan cajin, su kuma ta yanke musu hukunci wanda yake na shekara 40-40 har da zaman da suka yi.
Kullum ma a cikinta nake, musamman tunda idan za ka fito furi huɗu ba ka faɗi laifi wanda ake yinsa a kurkuku, to mafi ƙarancin abin da za ka fuskanta shine zagi ko kuma a rufe ka a ɗaki. Tunda kai kamanta na gaya maka ba wai iya inmate ne, in inmate ne suke yi to sai dai su harare ka ko su zage ka, ba abin da za su iya maka. Amma sauran ma'aikaci ya ja haushinka zai iya rufe ka ma a ɗaki ko a kai ka backside. To gaskiya tun farkon zuwa na fuskanci irin wannan matsalan har da ta yi ma, tunda lokacin na je nima a kaman ban kai haka girma ba da sauransu, to na fuskanci irin wannan problem din na a dinka ma magana da haka. To amma da ƙarshe dai Ubangiji ya taimake ni ya kare ni bisa zafin kai da nake da shi a lokacin nima, har dai na zo na zama kamar ɗaya daga cikin limaman gida. Daga nan dai ina tafiya har zuwa na ibi. To kuma sai na kai yanzu na zo ƙadamin da babu ba wai kama daga fursuna ba, har ma'aikaci ma in ɗabi'a sai ba zan ji kunyar ko tsoron in gaya masa ba daidai ba ko na abu zai yi ba, tunda na san mafi girman abin da zai min shine ya rufe ni. Ba zai iya korata daga gidan ba tunda ni ba ma'aikacin gida ba ne ko ce zai min transfer. Amma akwai ma'aikatan gidan wanda suke mutanen kirki ne masu kishin addini, suna kyamar wannan abubuwan, sai dai ba su da ikon faɗa. Wani lokacin sai dai mu su ce mu faɗa, tunda mu in mun faɗa ba abin da za a iya mana. Amma su ƙarshe abin da za su iya shine su ɗan yi wa'azi kaɗan, tunda mutane da yawa an musu transfer saboda suna kyamar abubuwan da suke faruwa a gida. Shugabanni suna zuwa sosai gaskiya, musamman kaga Chief Judge tana zuwa, to malamai ma suna zuwa. To amma matsalan shine duk wanda ya je gidan kurkuku daga bakin gate ya yi nisan duniya a ce an kai shi ko gefen masallaci ko wajen ofishin chief, daga nan ba inda yake iya zuwa. Amma me ke faruwa a cikin gidan, wace irin gwamnati ce take rayuwa a gidan, ɗakuna da sauransu, tunda gidan yari duniya ce ta musamman. Ma'aikacin gida ma ko DC akwai abin da ko zai rayu shekara 100 a gidan bai isa ya sani ba, tunda ba a ɗaki yake kwana ba. Kuma duk ɗaki misali akwai liman, akwai fasto, akwai mai layi, gwamnan ɗaki kenan, akwai IG, akwai commissioner police, akwai alkali, komai. To wa'annan su ne matsalar gida. Mutanen kirki ne to abu zai tafi daidai, ba mutanen kirki ba ne to sai dai yanda suka yi, tunda motsi idan kai a gidan kurkuku ko magana ma za ta iya zama laifi idan ba bisa raɗin ko kuma irin tsarin da suka shirya ba ne ba. Shugabanni suna zuwa, wasu su mukan yi musu korafi musamman malamai, kuma wasu sukan kawo agaji da tallafi haka da kuma yin wa'azi. Amma ni abin da nake fahimta shine wani lokacin ƙalubale ya fi ba da shawara. Idan har a ce a gari irin Kano 99% musulmai, to sai zamana a ce duk lahadin duniya, ba wai Easter ko kuma Christmas ba, duk lahadin sati West African Missionaries Group WAMG kenan, ECWA Hausa Number 1, Dunamis, Living Faith da sauran ƙungiyoyin Kiristoci za su dinka zuwa duk lahadin duniya su je wa 'yan uwansu da magi, siga, kayan sawa da sauransu. Wanda ta wannan hanyar fastocin ɗaki tun da a wadace suke amfani su lalata yara su mai da su Kiristoci, daga nan a fitar da su a kai su makarantun fastoci da sauransu. To idan har su za su iya, to min babu aula a ce ƙungiyoyin musulmai su suke yin wannan abin, tunda dai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna shine abu na farko wanda ya ɗaukaka al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da al'ummai waɗanda suka gabace mu. Tunda Allah da kansa ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Kuma ya ce ya la'anci Yahudawa ne saboda me? Su in sun ga abin kin ba sa hanawa. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Kuma dai hadisi manzo Allah ya tabbatar mana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisanihi wa illam yastati fa bi qalbi wa kazalika adaful iman. Ni a wannan bigiran ba ni da ƙarfin da zan iya hanawa, amma dai ina da harshen da zan iya faɗa ko a gaban waye ko kuma ko da menene zai faru. A je a bincika menene yake faruwa a kurkuku, a kai masa ɗauki, domin rayuwa ce wadda ni na tabbatar yanzu aka ɗauki alƙali guda ɗaya a kai shi cikin ɗaki, misali a ce cell 11 kawai, to wallahi ya kai minti 10 a cikin ɗakin, ni na tabbatar sai ya yi satin duniya bai yi bacci ba saboda abin da zai gani. To amma in sun shiga iyakacin su bakin gate ba sa ganin komai me ke faruwa a ciki, a wace rayuwa ake yi ba su sani ba. Tun za a ga a kurkuku saboda fushi da fursuna yake fusata da halin kunci da yake ciki, ya daina bauta Allah, ya dawo ya ce mage yake bautawa, wani takalmi zai ce yana bauta. To ya ila alamina, duk wannan abubuwa ne wanda me ke faruwa ba a sani ba. Waccan duniyar ba nisa ta ga mutane ba, za a iya zuwa a bincika a ga me ke faruwa da Allah a kai masa ɗauki. Wannan shine roƙona.
To Allah da ya sa hukumomi da masu ruwa da tsaki za su yi bincike mai inganci akan wannan magana su kuma tabbatar da abin da ya dace. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, Kiristoci a jihar Kaduna za su fara aiki a hukumar Hisba tare da hukumar Hisba ta jihar. Wannan abu da ya ba mutane mamaki, Domin ko kowa ya san cewa Hisba dai a ko'ina take hukuma ce ta musulmai zalla, domin hukuma ce wadda aka kafa ta akan koyarwa da kuma tarbiyyar addinin Musulunci. To a halin yanzu dai kwatsam ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN reshen jihar Kaduna ta nemi a bawa Kiristoci dama su shiga aiki a hukumar ta Hisba, a yi aikin Hisba ɗin tare a jihar Kaduna domin samar da haɗin kai da kuma kawo sauyi a zamantakewar al'umma, a cewar ƙungiyar Kiristocin. Sakataren ƙungiyar Kiristocin ɓangaren Zaria jihar Kaduna wato Fasto Nuhu Sani shi ne ya gabatar da wannan buƙata a wani taro da hukumar Hisban ta yi a jihar Kaduna a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda ya ce akwai buƙatar mabiya addinin Kiristanci da Musulmai su dinga yin rayuwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali tare kuma da haɗin kai a tsakanin juna. Fasto Nuhu Sani ya ce babu wani addini walau Kiristanci ko Musulunci da mabiyansa ba sa aikata laifi. A kowane addini akwai masu aikata laifi, don haka akwai buƙatar a faɗaɗa ɗaukar ma'aikata a hukumar Hisba. Ba iya musulmai ne kaɗai ya dace a ce suna aikin Hisba ba, ya kamata a ce har da Kiristoci a cikin aikin, in ji Fasto Nuhu Sani. To wasu dai daga cikin musulmai suna ganin cewa wannan buƙata ta Kiristoci babu hankali a cikinta, babu kuma sanin ya kamata a cikinta. Domin a cewar su, ta yaya za a ce a hukumar Musulunci har da Kiristoci a cikinta? Amma wasu kuma suna ganin cewa haɗawa da Kiristocin a hukumar Hisban ya dace ya kuma kamata. Domin ko kowa ya san cewa hukumar Hisba a ko'ina take ba ta kama Kiristoci sai musulmai zalla. Duk laifin da Kirista ya yi, Hisba ko ta sani ba ta kama shi. Amma idan aka haɗa da Kiristoci a cikin hukumar, to za a dinga kama dukkan wani mai laifi, ko da kuwa Kirista ne. Amma ku menene ra'ayinku akan wannan magana?